Siyasa yanzu na fara, kuma ɗan gwagwarmaya ne ni, kuma an yi ne saboda a tsoratar da ni. To ni ina gaya musu wannan abin da suka min saboda jin daɗi, kamar ka ɗauka ne ka biya min haji. Daɗin da na ji wannan kamun, kuma da wannan manyan guda uku suka taru a kaina, don ma wannan ya ce shi ya janye, amma da sanata da Sule Lamido, wallahi ina gaya musu za su ɗanɗana kuɗarsa a siyasa, kuma tun yanzu Sule ya gane.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To da farko dai ina wa talakawa na Najeriya, talakawa musulmai, amma ba masu babbar riga da sitati ba, ina musu barka da sallah, kuma da fatan an sha ruwa lafiya, kuma da Allah ya karɓi ibadunmu, Allah sa muna cikin bayinsa ‘yantattu.
An ce yanzu Babawo gaba ɗaya siyasar ma ta jihar Jigawa ba a jin ɗuriyarsa, ba a jin amansa. An daina siyasar ne ko kuma ana ci gaba da gwagwarmaya har yanzu?
To ban sani ba kai ko ɗan jere ne da ka faɗi wannan magana, saboda ko jiya na je kotu a Gumel an zauna gurin da Sule Lamido da Sanata Babangida Usaini mai ci na Northwest, Jigawa Northwest, da Honorable Gudaji suka kai ni ƙara. Aka zo tun daga Abuja, ofishin DIG Criminal Intelligence and Investigation Department a nan Garki Area 10. Na sha wahala inda aka taho tun daga can aka zo har gidan gwamnati. Gwamna ya kira ni ya gani ina falon gwamna, aka zo aka kama ni, kuma aka tafi da ni, kuma aka ban takarda guda uku in yi statement akan Sule Lamido tsohon gwamna, in yi kan hi Sanata Baban Gida Usaini da ɗan Baffa. To amma a ƙarshe shi ɗan Baffa ko sati 2 ba ya kira ni yana ba ni haƙuri, yana cewa wallahi ba ruwansa, an yi amfani ne da sunansa. To na yi masa uzuri a matsayina na musulmi, na yadda kuma na ajiye shi, amma na roƙi shi cewa ya tura lauyoyi su je kotu su yi magana cewa sun ji shi a matsayinsa da yawunsa sun janye. To duk wannan abin ana takarafkiya a jihar Jigawa. Wannan kamun da aka yi ya fi wata 2 ko zuwa 3. To duk tunanin jama'a ma kes ya wuce. To ba a san har yanzu bugawa muke da ni da Sule Lamido da ni da Sanata Wali.
Ana ganin cewar kamar wasu abubuwa da kake yi na kamar zargin zunguro sama da kara, kana yi su ne ba tare da wata hujja ba, shi yasa kake faɗawa ciki.
Ba wani hujja. Shi Sule Lamido kowa ya san yaronsa ne ni ai. Kuma duk wannan abubuwan da ka gani ina yi, na ya faɗa, Sule ne ya koya min, shi ya rene ni. In ma magana ne aka ce na yi rahin kunya, to Sule Lamido shi ya koya min. In ca aka yi ni ba ni da mutunci, to Sule Lamido shi ya koya mini. Har antifati da ake gani na wa jam'iyya ta PDP na ci amanarta, duk na faɗa duk a gurin Sule Lamido na gani, shi ya koya mu. To duk wannan abubuwa da muke faɗa, kuma rigima ta da Sule na ya faɗa akan Mustapha ne, ɗan cikinsa da ya haifa, a kama ku tare da wannan yaron a danna ku a kurkuku, ana zargin ku kun dadamu dukiyarmu ta jihar Jigawa, kuma a ɗauko ku a kawo ku nan Court Road, Federal High Court, a gaban mutane, a ɗauko Black Maria a jefa ku a kai ku kurkuku da Mustapha a ciki. Kuma saboda tohewar basira irin ta Sule Lamido, ya ɗauke mu mu 'yan jihar Jigawa ƙauyawa ne, kuma wai ka ɗauko wannan yaron wai ka ce wai a tsaye da shi gwamna shi ne zai gaje ka. Ai Sule a matsayin ɗan siyasa tun Second Republic ɗan majalisa ne, ya yi minista, ya yi waye, ya yi waye, amma lissafin siyasa wannan karan ya sulle masa, ya fito da Mustapha. Muka ce baba kai ka koya mana naƙi, yanzu ma mun hau dokin Naƙi kuma Mustapha ɗin nan sai mun kada Mustapha.
Shi yasa ake ganin kamar ku ne kuka yi wa wannan takara kafa.
Da ni mu ne muka kada ai Mustapha, muka ce ai Malam Umar. Malam Umar ya zo ya ci zaɓe. Ba ka ana jibi zaɓe, Sula da kansa ya buga waya ya ce a kama ni. Aka yi mun waya in zo hedikwata, na ce ni ai ba wanda ya isa ya kira ni in zo, sai dai su zo su kama ni. To duk wani ƙalubale ba zan faɗi mene ba a zaɓen akan malam ya tabbata. To duk abin da muka yi, muka karya PDP kamar yadda Sule ya karya Jonathan, ya yi rigima da su Bamanga Tukur. To haka ni ma na yi mai a jihar Jigawa. To ka ji laifina ni da Sule Lamido. Mangwaro ya ce wannan mangwaron ba a cire da rana, duk wanda ya cira ya yi laifi. Bayan mun tafi ɗan fili mai wasa, muna dawa sai muka ga Sule Lamido ya cire babbar rigarsa ya hau da rana, 12 rana ya hau yana ciro mangwaron nan. Sai muka ce, a baba, to in laifi ne kai ka yi laifi kenan. To ka ji laifi na ni da Sule Lamido.
To amma me yasa tunda jam'iyya ce taku, me yasa ba za ku haɗu ku mara baya ba domin ganin cewar kun cimma gaci a wancan lokaci?
Ai shi yasa ma muka je taro shekaran jiya jiya a Abuja na jam'iyyar mu. Ko a gun na yi magana cewa in dai har ma aka so a fitar da list waɗanda suka yi wa jam'iyyar mu PDP zagon ƙasa, to sai na ga Wike ya zo yana minista a wannan gwamnati, gwamnatin APC, kuma da Wike aka kasara PDP din. Ni ma na aru wannan kamar yadda Sule ya koya mana, muka zo aka kassara. Sai na ce to wanda za a fitar da list din, a fara fitar da sunana da Sule Lamido, saboda ni ma nawa PDP zagon me ake cewa ƙasa, shi ma Sule ya yi mata. To a fidda sunayenmu ni da Sule Lamido. Ko a Abuja na yi wannan magana. To duka ƙyale wannan magana, duk wannan abin da aka shirya mini, aka yi mun kutungula, an kashe kuɗi bisa wani bisa me ake cewa, akwai wani gurgu a nan da yake cewa intelligence report ko report ne ne. To a ta ƙarƙashin ƙasa wa'annan su Sule Lamido da Babangida Usaini, zargin da nake, wallahi sun kashe kuɗi ya kai 200 miliyan a kaina saboda a ci mutunci na. Babawo ba ɗan fashi ba ne, Babawo ba ɗan 49 ba ne. Ba abin da za ka kalle ni a rayuwata a yanzu tun ina yaro ka ce wai ga wani abin kunya wai da Babawo yayi, ka fito ka faɗa. Amma ka dukansu ba muka ce za mu ɗauko one by one, wallahi yawo ma ya gagare sa a Kano da Jigawa, kai a Najeriya ma. To amma abin da nake so su sani, da su jami'an gwamnatin da aka haɗa baki da su, to ina gaya musu duk abin da suka wa Babawo, ni na ga nasu.
To amma
Amma su bari su jira nawa. Ai ba su ganawa ba, amma ni na gana su ko. To su jira nawa, wallahi sai sun ɗanɗana kuɗarsa a siyasance. To daman ni an sha attempting, duk wanda ya san ni na tsallake kisa ya ba zan lissafa ba, na gudu ban mota ta ma a toya, a karya ni, a harbe, duk na sha gamuwa da wannan kala kala. To ban san ko su waye ba, amma a gaban su ya gayi sun faɗa. Kuma wai daga baya IPO na ya kira ni wai ce wa'annan da suka yi kirarin kisa sun ce sun janye hannunsu, ba su suka yi gama da ƙara ba, saboda haka ba za su ƙara zuwa ba. Na ce wallahi na ƙi, wallahi sai an kawo su.
Da me Babawo zai karkare?
To a ƙarshe ina so in gaya wa mutanen jihar Jigawa, siyasa yanzu na fara, kuma ɗan gwagwarmaya ne ni, kuma an yi ne saboda a tsoratar da ni. To ni ina gaya musu wannan abin da suka min saboda jin daɗi, kamar ka ɗauka ne ka biya min haji. Daɗin da na ji wannan kamun, kuma da wannan manyan guda uku suka taru a kaina, don ma wannan ya ce shi ya janye, amma da sanata da Sule Lamido, wallahi ina gaya musu za su ɗanɗana kuɗarsa a siyasa. Kuma tun yanzu Sule ya gane, ai Sule ya yi ƙarkon kifi. Ka san kifi ne zai fito daga ruwa ya faɗa wuta. Shi sanata ni na ce a yi shi, Na roƙi talakawa North cewa su yafe mini, ni Babawo kuskure ne na yi, na kawo sabon yanka rake, tsohon ma'aikacin gwamnati wanda bai je ko ina ba ma EFCC suka kama shi, suka matse shi. Kuma ina gaya Wali, ni wallahi ba sa'ansa ba ne a siyasance. A shekaru Wali ya girme ni, amma a siyasance na girme shi. Kuma Sanata Wali, ni daga yau rigima ba abin da nake so naka, ko kuɗi da ka aiko ma a kawo mini ta wancan mutumin, ba zan faɗi sunansa ba, amma shi Walin ya sani. Ai da aka kawo mini ca ne a maida, ni zan yi talla da kuɗi na, amma in Wali ka ci zaɓe, a ɗauko makafi uku wanda za su iya gani, ga maka hospital nan an zo a gyara, a ɗauko guragu da ba za su iya tafiya ba, a samu wulciya a basu. Ni shi ne buƙata ta. Amma Wali ya hau dokin naƙi. To ya za mu kalli Wali mu ce Wali to ɗan siyasa ne, sabon yanka rake wanda bai ma san siyasa ba, shigo ta yi da rana?